Yasa nake so in ƙara kira gare ku. Dauda Lawal ya shigo APC tsakanin shi da Allah kuma don a ci nasara. Saboda ina kira gare ku, don Allah kowa ya aje komai, duk wani mai ƙaiƙayi ya aje, a yi Dauda tsakani da Allah. A yi shi tsakani da Allah, babu yaudara, babu kisa. Saboda in ka ce za ka yi abu don Allah, to kada wata shubha ta shige ka ko shaiɗan yaudare ka. Don mi? Ka yi don Allah. Sannan kuma Allah na shi zai biya. Kada ku biɗi biya ga wani ɗan adam sai ga Allah. Saboda haka mun shigo don mu ƙara tabbatar muku da jaddada muku da cewa za a yi Dauda, za a yi Bola Ahmed Tinubu. Duk wanda kun ka sani namu ne, masoyinmu ne, to idan kuka koma ku isar da saƙon Bello Matawalle cewa za a yi Dauda kyauta, za a yi shi, ba mu buƙatar kuɗi. Saboda ni ya shigo fatin mu, kuma ko da ya shigo ni ne shugaba na fati gabaki ɗaya a jihar Zamfara. Ni ke jagorancin fati a matsayin tsohon gwamna wanda ya shuɗe, wanda aka hannunta min fati ga hannuna. Saboda yau idan aka samu matsala, ba kowa za a gani ba, ni za a gani cewa an samu matsala. Saboda haka don Allah a yi daga sama har ƙasa, babu wani haufi, kada a damu. Duk wani abu da ya dace a yi, mu dai na siyasa, to mu za mu yi da kanmu, ba ma sai mun bi gwamnati ba in Allah ya yarda. Saboda nasarar su nasarar mu ce. Idan Dauda ya yi nasara, Matawalle ya yi nasara. Saboda haka ina so don Allah da Annabi a tsaya a yi aiki tsakani da Allah, a isar da saƙo ko ina cewa a yi wannan aiki tsakani da Allah ba dare ba rana domin Dauda ya ci nasara, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci nasara a wannan tafiyar. Bayan wannan.